ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا، إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ومن يوليهم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا، إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ومن يوليهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال، إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله، فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Alhamis, 2 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya daidai da ranar 19 ga watan 2 miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, wadda ke daura da Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi, a cikin wannan wata mai albarka don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Luqman. A jiya, idan ba ku manta ba, mun yi wasiya ta biyar da wasiya ta shida. Wasiya ta biyar ita ce yin umarni da kyakkyawan aiki. Wasiya ta shida shine hana aikata mummunan aiki. Yin umarni da kyakkyawa da hana aikata mummuna shi ke gyara al'umma. Rashin yin umarni da kyakkyawa shi ke haifar da musibu da bala'o'i su sauka a cikin al'umma. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da gafara, ya ce jin daɗin rayuwa na bayi yana da alaƙa ne da yin biyayya wa Allah Maɗaukakin Sarki. Yace shi kuma baya cika, dole sai an samu umarni da kyakkyawa da hana aikata mummuna. Yace da yin umarni da kyakkyawa da hana aikata mummuna shi yasa wannan al'umman Allah ya ce su ne mafiya alkhairin al'umma. Don haka alaramma, sake karanto mana ya bunayya aqimis salata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور.
Ubangiji ta'ala ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis salata, ka tsai da sallah, wa amur bil ma'rufi, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, wanha anil munkar, kuma ka hana aikata mummunan aiki. Muddin mutum zai yi umarni da kyakkyawa, ya hana aikata mummunan aiki, sai ya haɗu da jarrabawa na baƙaƙen maganganu da cutarwa iri-iri. Sai ya kawo mana wasiya ta bakwai: wasbir alama asabaka, ka yi haƙuri akan duk abin da ya same ka wajen yin umarni da kyakkyawa da hana aikata mummuna. Inna zalika min azmil umur, lallai yin hakan yana daga cikin manya-manyan al'amura. Malamai suka ce a cikin Alƙur'ani mai girma akwai surori, ayoyi guda uku da Allah ya cike da inna zalika min azmil umur, babu na huɗu. Alaramma, na farko cikin suratu Ali Imrana, latublawunna fi amwalikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
ashraku Wa in tasbiru.
وإن تصبروا فإن
Wa in tasbiru wa tattaqu.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Shura, wala man sabara.
ولمن صبر وغفر إن ذلك من عزم الأمور.
Na ukun ita ce wannan ayar da muke ciki. Ubangiji ta'ala ya ce latublawunna, wallahi tabbas haƙiƙa sai an jarrabe ku, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, a cikin kawunanku, wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, kuma za ku rinka ji daga wajen waɗanda aka ba su littafi kafin ku, wa min allazina ashraku, da waɗanda suka yi shirka, azan kasira, cutarwa mai yawa, nau'i daban-daban. Allah ya ce wa in tasbiru, in har kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, kuka tsaya akan haka, cutarwansu da baƙaƙen maganganun bai sa kun yi watsi da addinin Allah ba, fa inna zalika min azmil umur, wannan yana lallai wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura. Cikin suratu Shura Allah ya ce wala man sabara, ga wanda yayi haƙuri, wa gafara, ya yafe, ya kauda kai akan cutar wanda aka yi masa, ila yana da ikon da zai iya ɗaukan fansa. Allah ya ce inna zalika lamin azmil umur, lallai wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura. Muddin za ka yi mu'amala da mutane, za ka yi umarni da kyakkyawa, za ka hana mummuna, sai ka haɗu da jarrabawa iri-iri. Amma tun farko sai aka baka magani, shine duk cutar wanda ka haɗu da shi, ka zanto mai haƙuri, ka zanto mai haƙuri, ka zanto mai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi, ya ce ma uɗiya ahadun ata'an khairan wa ausa min as-sabri. Babu wani wanda Allah ya taɓa bashi wani kyauta, Kyauta mafi alkhairi, kyauta mafi yalwa kamar Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da haƙuri. Idan muka duba Alƙur'ani mai girma, akwai ayoyi ɗaiɗai guda 90 da Allah Maɗaukakin Sarki yake umurtar mu da mu zanto masu haƙuri, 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 bayi faɗuwa ƙasa banza. Amma da mu ambaci guda biyar daga cikinsu. Alaramma, ƙarshen Suratul Ali Imrana. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Waja'alna minhum a'immatan.
وجعلنا منهم أئمة يدعون وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Yahduna bi amrina. وكانوا Wa in aqabtum.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Idfa billati.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wa ma yulqaha.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Ra'ad wallazina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqamus salata. Wallazina sabaru ibtiga'a.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة.
Sake, wallazina sabaru ibtiga'a.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل.
Sirran wa alaniyatan. Sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a.
سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة.
Ulaika lahum.
أولئك لهم عقبى الدار.
Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku yi ƙoƙarin koya wa junanku yin haƙuri, wa rabidu, ku yi ribaɗi. Wasu malamai suka ce, ya ayyuhal ladzina amanu isbiru, ya ku waɗanda suka yi imani ku yi haƙuri, wa sabiru, ku yi juriya, wa rabidu, ku yi ribaɗi, wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku ji tsoron Allah domin ku zanto masu rabauta. A wani wajen Allah ya ce, waja'alna minhum a'immatan, sai muka sanya daga cikinsu aka samu shugabanni, yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane bisa ga umarninmu. Yaushe Allah ya ba su wannan mulki da dama? Lamma sabaru, yayin da suka zanto masu haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma sun kasance suna da yaƙini dangane da ayoyinmu. Cikin Suratul Nahl Allah ya ce, wa in aqabtum, idan an muku ba daidai ba, an muku wani uquba, fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, kurama kwatankwacin abin da aka yi muku. Amma wala in sabartum, inda za ku yi haƙuri, lahuwa khairul lisabirin, da yafi alkhairi ga masu haƙuri. Wani waje ya ce, wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, Kyakkyawa da mummuna ba za su taɓa daidaita ba, ba za su taɓa zamowa ɗaya ba. Idfa billati hiya ahsan. Idan wani ya maka ba daidai ba, kar ka rama muguntan da ya maka ko mummunan abin da ya maka. Allah ya ce ka tunkuɗe da abu mafi kyau. Bai ce ka tunkuɗe da mai kyau ba, sai ya ce ka tunkuɗe da abu mafi kyau. Ya ce fa'izan lazi bainaka wa bainahu adawatun, idan akwai wata gaba ne da ƙiyayya tsakaninka da shi, in ya maka mummuna kai ka kyautata masa, zai dawo yana jin kunyanka, ka annahu waliyun hamim. Allah ya ce wa ma yulqaha, ba wanda zai iya haɗuwa da wannan falalan, a maka ba daidai ba, ka ji zafin abin da aka yi maka, amma kai ka kyautata, ka yi alheri, illal ladzina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha, ba wanda zai haɗu da wannan falalan, illa zu hazzin azim, sai ma'abocin rabo mai girma. Cikin suratul Ra'ad Allah ya ce wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim, bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke yin haƙuri don neman yardan ubangijinsu, wa aqamus salata, suke ƙoƙarin tsayar da sallah akan lokaci, wa anfiqu mimma razaqnahum, kuma suke ciyarwa daga cikin abin da muka azurta su, sirran a ɓoye, wa alaniyatan, da kuma a fili a bayyane, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma suna tunkuɗa mummuna da kyakkyawa. Ka munana musu, su sai su kyautata maka. Allah ya ce ula'ika lahum uqubad dar, irin waɗannan suna da kyakkyawan ƙarshen gida, shine cikin gidan aljanna. Don haka saƙon da ake so mu ɗauka a nan, wallahi muddin za ka yi umarni da kyakkyawa, ka ce a bar aikata saɓon Allah, sai an tsangwame ka. Tsangwaman da za ka haɗu da shi, duk jarrabawan da za ka haɗu da shi, ka yi haƙuri, ka jure. Sunna ce ta annabawa, ka ci gaba da karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kafin a turo shi annabi, Al'amin ake ce masa a garinsu na Makka, ana girmama shi, ana karrama shi. Amma lokacin da ya fara wa'azi a daina bautan gumaka, a bauta ma Allah, daga nan sai ya samu ƙiyayya mai tsanani, har aka yi yunƙurin kashe shi. Daga nan Allah ya umarce shi da ya yi hijira, ya bar garin Makka ya koma garin Madina. Shi yasa suratu Taha, malamai suka ce Allah ya saukar da ita ne domin lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na cutar wanda ya haɗu da shi a wajen mutanensa. Ba shi ne farau ba, annabawa da dama sun haɗu da irin waɗannan cutarwa. Irin su suratu Yusuf, shi ma duka lallashi ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da dukkan wanda zai tsaya wajen karantarwa na ayi gaskiya, sai ya haɗu da cutarwa iri-iri. Maganin abun shine wasbir alama asabaka, ka yi haƙuri akan dukkan abin da ya same ka, inna zalika min azmil umur. Lallai yin haƙuri kan cutar wanda za a yi maka dan kana umarni da kyakkyawa, kana hana mummuna, wannan haƙurin yana daga cikin manya-manyan al'amura na ba kowa ne yake iyawa ba. Sai wasiyar mu ta gaba, ita ce wasiya ta takwas. Ita kuma wasiya ta takwas tana magana ne akan mu'amala da mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tusair khaddaka.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Ubangiji ta'ala ya ce wala tusair khaddaka linnasi, kar ka juyar da fuskanka wa mutane. Ma'ana wani na ma magana, kar ka juya masa kumatunka, baka kallon shi, kana kallon wani waje. Alama ne na girman kai, alama ne na ka raina mai magana. Wala tamshi fil ardi marahan, kuma kar ka rinka tafiya a cikin ƙasa kana mai alfahari. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur.
Lallai Allah baya son dukkan wani mai takama mai kuma yawan alfahari. Waqasid fi mashi, idan ka tashi tafiya ka yi tafiya tsaka-tsaki. Waghdud min sautik, kuma ka rinka runtsa muryanka. Inna ankaral aswati la sautul hamir, lallai sauti mafi zama abun ƙi shine sautin jaki. A wannan wasiya ta takwas, Luqmanul Hakimi yana gaya ma ɗansa, wanda mu ma wasiya ce a gare mu: wala tusaqqir khaddaka linnasi, kar ka rinka juyar da fuskan kawo mutane. Idan Allah ya baka arziki, ko Allah ya baka mulki, ko Allah ya baka wani matsayi, kar ka raina mutane. Mutane Allah ya riga da ya karrama su, yace walaqad karramna bani adama. Kai kuma dan Allah ya baka wani dama, kar ka wulakanta su, kar ka ci mutuncin su. Kowa da ranansa, baka san me zai faru gobe ba. Wala Allah in ka wulakanta wani, gobe kuma sai ga Allah ya ɗaukaka shi, shine a samanka. Wala Allah in ka wulakanta wani, gobe sai ga kanan ka zo wajensa neman wata alfarma. Ɗan adam yana da ƙima, yana da daraja. In Allah ya ɗaukaka ka, ya sanya wasu suna ƙarƙashinka suna maka aiki, yi ƙoƙari ka kyautata musu, kar ka wulaƙanta su. In Allah ya baka wani matsayi na siyasa, mutane suna tururuwan zuwa gidanka, kar ka wulaƙanta su. In Allah ya sa mutane suka zo gare ka suna maka magana, kar ka rinka danna waya abunka. Ina jin ku, kana ta danna waya abunka. A'a, shari'a ta karantar da mu duk abin da kake ka bari ka fuskance su. Wala tusaqqir khaddaka linnasi, kar ka juyar da fuskan ka wa mutane. Alkhaddu shine kumatu. Wane yana maka magana amma kai kana kallon wani waje daban. A'a, fuskance shi. Fuskantarsa da da kai, shi ma zai ji daɗi, zai ga cewa ka ba shi attention ɗinka. Da Bahaushe ya ce shimfiɗan fuska ta fi shimfiɗan taburma. Ibn Kasir a cikin nan cikin tafsirinsa ya ce la tu'rid bi wajhika anin nasi, kar ka juyar da fuskanka wa mutane, iza kallamtahum aw kallamuka, yayin da kake yin magana da su ko yayin da su suke gaya maka magana, ihtiqaran minka lahum wastikbaran alaihim, domin raina su da kuma nuna girman kai. Walakin sai dai abin da shari'a ta karantar, anin janibaka, ka sassauta ɓangarenka, wa busut wajhaka ilaihim, ka shimfiɗa musu fuskanka, shine ka musu murmushi, kama ja'a fil hadith, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce. Annabi ya ce walau an talqa akhaka bi wajhin daliq, ko da ka haɗu da ɗan uwanka da sakakkiyar fuska, wadda Bahaushe ya ce shimfiɗan fuska ta fi shimfiɗar taburma. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ka, kaga mutane suna tururuwan zuwa wajenka, wala Allah ka samu wani muƙami, abun buƙatunsu ne Allah ya sanya a hannunka, shi yasa suke tururuwan zuwa hannunka. Inda babu ba za su zo ba. Kuma in wane na riƙe da muƙami ana tururuwa zuwa gurinsa, da zaran ya bar muƙamin sai ka ga jama'an da suke tururuwa sun fara janyewa. Abun buƙatunsu da ke hannunka yanzu ya bar hannunka ya koma hannun wani, yanzu can da a koma. Nan ta zanto yanzu an ci kasuwa an watse, can za a koma. To idan ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ka, har mutane suna zuwa wajenka neman biyan buƙatunsu, wallahi ka ɗaga hannu ka gode ma Allah. Wallahi daga cikin magabata akwai wadda idan ya wayi gari ya ga wani ya zo wajen shi ya tambaye shi wani abu, in ya shiga gida sai ya yi sujudu shukuri, sujjada na godiya ma Allah, ya ce ya Allah, daraja na a wajenka har ya kai ga bawanka wane bai yi tunanin ya je wajen kowa neman wani abu ba sai wajena. Allah, na gode bisa ga wannan daraja da ka bani. Wannan falala ne ba kaɗan ba. Ka ji cewa ashe jama'a su zo gare ka ma falala ne. Wallahi wani Allah ya bashi arzikin, ya bashi mulkin, ya bashi mukamin, amma da ga ba kowa a ƙofar gidan shi. Amma in ka ga jama'a suna tururuwan zuwa wajenka, to suna samun biyan bukatunsu ne. To kai kuma karka wulaƙanta su, karka musu girman kai, karka wulaƙanta su, ka ci mutuncinsu.
Wala tusair khaddaka linnasi, kar ka juyar da fuskanka wa mutane, ka raina su. Ɗan adam yana da karamci, kuma wallahi kowa da ranar shi. In yau kaza ne, baka san gobe me zai faru ba. In ka wulaƙanta wani yau, aka wayi gari wata rana kuma ya dawo shine a sama, kai ne a ƙasa, in ya ce zai rama abin da ka masa, ai kai ma ba za ka ji daɗi ba. Sai dai Musulunci ya karantar da mu, don wani ya maka mummuna, kai kar ka masa mummuna, kai yi ƙoƙari ka masa kyakkyawa. In ya maka mummuna, shi ya saba ma shari'a ne ya munana maka, kai kuma yi biyayya ma shari'a ka kyautata masa. Domin abu ne da ka ga abun mamaki, ka ce wane da na wulaƙanta shi, wane da na musu kaza da kaza, amma yau da buƙata na ya tashi na je gare shi, ga abin da ya mun abun mamaki. Na yi takaici, na ji nadama na abin da na yi masa a baya. Haka shari'a ta karantar da mu. In Allah ya baka dama ko wani matsayi, baya tabbata, baya dawwama. Idan kujerar mulki ne, law damat li ghairika ma wasalat ilaika, inda dawwama ake da kai bata iso gare ka ba. Wani ne ya sauka, kai ka hau, kai ma ka zauna da shirin watan wata rana zaka bar wannan kujeran, wani ya zo ya hau wannan kujeran. Na sha ba ku labarin wani mai sarauta da ya hau sarautan babansu, da ya ji daɗin mulki ya ce, "Ka mulki da daɗi ba don mutuwa ba." Sai wani bafaje wanda suka yi zamani da babansa sai ya matsa kusa ya ce, "Mai martaba, ai ba don mutuwar ba, kai ma da baka zo kan kujeran ba." Sai ya ce, "Haka ne fa, mulki da daɗi ba don mutuwa ba." Ya ce, "Kai ma ba don mutuwan ba da baka samu wannan kujerar ba." Ma'ana ashe ba a dawwama. Shi yasa ɗaya daga cikin masu mulkinmu, gwamnan jihar Yobe, Mai Mala, yake ce idan ka samu dama, komi ƙanƙantanta, yi amfani da shi ka taimaki ‘yan uwanka da al'ummarka, don wata rana idan daman ta gushe, in ka zo cikinsu ka zanto kana da ƙima da daraja da mutunci. In ka samu daman baka musu ba, baka kyautata musu ba, in ka dawo cikinsu za ka yi ƙima da daraja? Da ka ga a ce wane ba shi da hannun tara naushi, shine lokacin da dama ta zo gare shi bai yi amfani da daman ba, ya yi wasa da shi. Amma idan Allah ya sa dama ta zo, shi yasa Bahaushe ya ce idan ka samu dama ka dama, kar ka bari ta dame ka damu. In ta dame ka damu, lokacin da daman ta wuce ka ji mutum yana ɗan da na sani, da na sani lokacin da na samu mukami kaza, da na yi abu kaza, da na yi abu kaza, da na yi abu kaza. Ina Bature ya ce dama takan zo sau ɗaya ne. In dama ta zo gare ka, yi amfani da damanka. Duk mulkinka, duk ɗaukakanka, duk arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, doka ce daga Allah: wala tusair khaddaka linnasi, kar ka yi wa mutane girman kai. Allah ya hana girman kai, Allah ya hana girman kai, Allah ya hana girman kai. Girman kai rawanin tsiya, in ji Bahaushe. Wala tusair khaddaka linnasi, kar ka yi wa mutane girman kai, ka juyar da fuskanka wa mutane. Sun zo suna maka magana, ka saurare su ma ba za ka saurare su ba. Akwai wanda in ya fito dai shiga mota, daga ana bin sa ma shi ba zai ma haɗa ido da kai ba, kana biyo shi ne kana gaya masa naka damuwan. Ko kana sauri, fuskance shi, ka kalle shi, ka ce, "Wane, to na ji, amma da Allah ka yi haƙuri, ina sauri, lokaci kaza ka dawo." Ko ba komai dai ji daɗi a gare ka. Shi yasa shari'a ta ce mana, wa in ma tu'ridanna anhum ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Wala taj'al yadaka magalulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqa'uda maluman mahsura. Idan wani ya zo da buƙatarsa gare ka, baka da shi, abin da yake nema babu a wajenka, ka faɗa masa magana, magana mai daɗi da daka kwantar masa da hankali. Kar ka zanto ka ɗaura hannunka zuwa ga wuyanka, kinaya ne na kar ka zama marowaci. Sannan wala tabsuduha kullal basti, kar kuma ka shimfiɗa abin da ka samu ka rabar gaba ɗaya. Imaninka bai kai na Sayyidina Abubakar ba. Fataqa'uda maluman, In ka hana, sai ka zama abin zargi a cikin al'umma. Mahsuran, in ka raba gaba ɗaya, sai a waye gari kai ma babu komai a hannunka. Da haka wannan wasiya na takwas, duk girman da Allah ya baka da damar da Allah ya baka, yi amfani da daman ka kyautata ma al'umma. Bayan mukamin ya wuce, ka ji daɗin zama cikin al'umma. In Allah ya baka arziki, yi amfani da arzikin wajen taimakon al'umma. Su ma al'umman da su ji cewa dukiyar kaman tasu ce, don su ma suna amfanuwa da ita. Amma muddin baka taimakon al'umma, lokacin da jarrabawa ta zo gare ka, wasu ma murna za su yi. A gaban idon ka dai ba za su faɗa ba, amma a gefe za su faɗa, za su ce dama baya kyauta. Wala tusair khaddaka linnasi, kar ka juyar da fuskan ka mutane, ma'ana kar ka wulaƙanta mutane dan Allah ya baka matsayi ko wani mukami ko Allah ya baka dukiya. Sai wasiya ta tara, wala tamshi fil ardi marahan, kar ka yi tafiya akan ƙasa kana mai alfahari da taƙama. Wala tamshi fil ardi marahan, kar ka yi tafiya a cikin ƙasa kana alfahari. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin, lallai Allah baya son dukkan wani mai taƙama, fakhuran, fakhur, mai alfahari. Ya za ka yi in ka tashi tafiya? Wala Allah Allah ya baka dukiya, ko ya baka mulki, ko ya baka sarauta, ko ya baka wata dama, duk ɗaukakan da Allah ya baka, kafin ka wani yayi wanda ya fi naka. Waqasid fi mashi, in ka tashi tafiya ka yi tafiya tsaka-tsaki. Kai ba tafiyan taƙama da alfahari ba, ba kuma tafiya irin kana tafiya kamar wani wanda kashi ya karye masa a cikinsa ba. Ka yi tafiya da jikinka. Waghdud min sautik, ka zanto mai sassauta muryanka. Kar ka rinka ƙyaƙyata dariya daga nesa ana ji. Kar a ce wannan majalisar in ana hira muryanka kaɗai ake ji yake tashi. Wuraren da ya kamata a ɗaga murya sai wajen wa'azi, ko wajen kiran sallah, ko wajen kiran wani wanda yake nesa don ya ji kiran da ake masa. Amma haka kawai ka rinka ɗaga murya kana ƙyaƙyata murya, shari'a ta hana. Musamman ma iyaye mata, su aka fi so ma su rinka sassauta muryansu. Allah ya ce inna ankaral aswati la sautul hamir, lallai sauti mafi zama abin ƙi shine sautin jaki. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iza sami'tum siyahad dika, idan kun ji kukan zakara, kukuru da zakara yake yi ɗin nan, fas'alullaha min fadlihi, Annabi ya ce ku roki Allah daga cikin falalansa. Idan kun ji kukan jaki, fata'awwazu billahi minash shaitan, ku nemi tsarin Allah daga shaiɗan, fa innaha ra'at shaytanan, Annabi ya ce domin ta ga shaiɗan ne take yin wannan kukan. In ka ji zakaran gidanka yayi cara, roki Allah, ya ga mala'ika ne. In ka ji jaki yayi kuka, nemi tsarin Allah, ya ga shaiɗan ne. Allah ya ba ma zakaru daman ganin mala'iku, su kuma jakuna hannu. Da haka duk inda shaiɗan ya ga, ai duk inda jaki ya ga shaiɗan sai ya yi kuka. To ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan. In ka ji zakara ya yi cara, ka nemi ka yi addu'a, ka roƙi Allah, domin ya ga mala'ika ne. Wasu za ka ga suna da maƙwabta masu zakara, sai ya rinka ce zakarun gidan nan sun dame ni. Ko ba haka ba ne? Ai idan zakaran wane ya yi cara, to kai ma ya kamata ka tashi ka yi addu'a ne, ya ga mala'iku ne na rahama, kai ma alkhairi ne a gare ka. Kuma zakara Allah ya masa baiwa na tada mutane a lokacin sallah. Ya ga mala'ika ya yi cara, kar ka kai ƙara. Amma kwanaki na gonikin da aka yi a Ingila, wai zakaran makwabcinsa ne yana damun shi, don haka ya kai ƙara kotu saboda wannan caran da zakaran yake yi. Allah ya sa mu dace. To Allah ya ce wala tamshi fil ardi marahan, kar ka yi tafiya a ban ƙasa kana mai alfahari. An ce kar ka yi tafiya a ban ƙasa kana mai alfahari.
Dan Allah ya baka mulki ko wani mukami ko tarin arziki. To wani irin tafiya da ka yi, alarama? Wa ibadur Rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Wala tamshi fil ardi marahan.
ولا تمش في الأرض مرحا.
Innaka lan takhriqa al arda.
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Ubangiji ta'ala ya ce wala tamshi fil ardi marahan, kar ka yi tafiya a ban ƙasa kana mai alfahari. A cikin suratul Isra'i Allah ya ce wala tamshi fil ardi marahan, kar ka yi tafiya a ban ƙasa kana mai alfahari, innaka lan takhriqal arda, lallai kai ba za ka iya kula ƙasa ba. Duk takaman da kake a ce kana taku ya kula ƙasa, ba zai yiwu ba. Walan tablugal jibala tula, tsororo da kake yi kana taku na takama ba zai sa ka kai duwatsu tsawo ba. Sai Allah ya ba mu ƙa'ida ya tafiyan bayin Allah na ƙwarai suke. Wa ibadur rahmani, bayin Allah mai rahama su ne allazina yamshuna alal ardi haunan, waɗanda suke tafiya a ban ƙasa cikin nutsuwa, ba girman kai, babu nuna alfahari. Magabata hatta sutura in ta sa musu girman kai ba sa ƙara sata. Hatta abin hawa in ya hau ya ji abin hawan ya sanya masa girman kai, bai ƙara hawa wannan abin hawan. Akwai ran da aka ga Khalifa Sayyidina Umar dan Khattab da kayan itace a kansa. Jama'a mamaki ya kama su. Khalifa, kai da kanka? Yace kaina ne yake sa ni girman kai. Yake ce Umar, kai ne fa khalifa, shugaban musulmai na duk duniya gaba ɗaya. Yace ni kuma sai nace barin kaskantar da shi dan kar yayi nasara a kaina ya sanya ni girman kai. Shi yasa na ɗauga tare na nufi jeji na je na yo itace. Yanzu ko wata budurwa aka ce ta so itace ma tana jin nauyin ta riƙe itacen, sai dai ta nemi almajiri ya mene ya ɗauko. Wani gayan yana so ya ci abinci, maman ta ce ka je ka so itace, yana ga shi ya wuce wannan, ba ajinsa ba ne. Kuskure ne wallahi. Duk abin da zai saka girman kai, nisanci abin. Sutura ne, in ka ga yana saka ka girman kai, nisanci wannan abu. Wani sarauta ne aka baka, ga sarautan tana sanya ka girman kai, wallahi ya da ƙwallon mangwaro ka huta da mene da kuda, domin girman kai rawanin tsiya ne. Shi girman kai dai kai ka ne ya baro ka. Allah ya ce bayan Allah na ƙware suna tafiya ne a ban ƙasa cikin nutsuwa. Wa iza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka yi musu magana mara daɗi, ba sa mayar musu da martani, ƙalu salaman, sai su ce musu aminci, zaman lafiya. Shi ya mayar masa da magana mai daɗi. Don haka wannan wasiyan ta tara, Allah ya hana mu tafiya a ban ƙasa muna masu alfahari. Duk abin da Allah ya baka na dukiya ko na mulki, kar ka yi alfahari. A baya an ce kar ka raina mutane, suna maka magana ka juyar da fuskanka. Nan gaba kuma aka ce gashi tafiyar da za ka yi ma kar ka yi tafiya na takama da nuna jiji da kai da nuna alfahari. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Allah baya son dukkan wani mai takama da nuna jiji da kai. Watan wata rana za a wayi gari ba kai ne akan wannan mukamin ba, kai ma sai ka dawo cikin yan mene, yan kallo. Da anai maka jiniya, kana ji kai ɗin kai ne, kai ne 001 a jihar ka misali, sai a waye gari kuma ka dawo ko wajen taro ka je ma ba a ma kula ka. To don haka girman kai yakan kai mutum ya baro shi. Duk yadda Allah ya ɗaukaka ka, ka san Allah ya karrama ɗan adam, kar ka wulaƙanta shi. A zauna lafiya. Bayan mulki ya ƙare, in ka zo za ka zauna cikinsu da ƙima da mutunci da daraja. Allah ya ce waqasid fi mashik, in ka tashi tafiya ka rinka tafiya tsaka-tsaki, kai ba gaggawa ba, Kai kuma ba sanda kana tafiya kamar wadda yake da rashin lafiya ba, ka rinka yin tafiya da jikinka. Annabi sallama idan yana tafiya, yana tafiya ne da jikinsa, ba yana tafiya ne lakaɓe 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 ba, ba kuma tafiya na nuna alfahari ba. Ka yi tafiya a matsayinka na namiji. Sannan wasiya na gaba shine waghdud min sautik, ka rinka sassauta muryanka, ka rinka yawan ɗaga murya. A inda kuke a majalisi ana taɗi, ya zamana muryanka shi yake tashi. Allah ya ce inna ankaral aswati la sautul hamir, lallai sauti mafi zama abun ƙi shine sautin jaki. Sauti mafi zama abun ƙi shine sautin jaki. To mu ko musulmai, annabi ya ce ba mu da mummunan misali. Don haka kar ka yadda ka rinka ɗaga murya ka yi kamanceceniya da jaki. Ya zanto kana sassauta muryanka. Inda ya kama ka ɗaga murya ka yi magana da ƙarfi, ɗaga. Inda bai kama ka yi ba, yi ƙoƙari ka sassauta muryanka. Nan ya kamata mu tsaya. Ƙarshen wasiya ta 10 cikin wasiyoyi na Lukmanul Hakimi. Waɗannan wasiyoyi guda 10, muddin muka ɗauke su, muka yi aiki da su, muka sanya su a gabanmu, suka zanto su ne fitilar rayuwarmu, insha Allahu za su kai mu ga tudun na tsira. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin rayuwarmu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada. Abinda muka yi kurakurai kuma, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Ban sani ba ko akwai tambaya. Wa alaikum salam.
Wane ne manzo Allah ko an kawo a hadisi a matsayin in ka ji ya ce addu'a ko ana so ka yi a babban ne ko?
A umarni ne. Annabi ya ce idan kun ji kukan zakara, ya ga mala'ika ne, ku yi addu'a. Kaga umarni annabi sallama yake ba mu. In kun ji kukan jaki, ya ga waye? Ya ga shedan ne. Eh, wani masu dakon kuna daga Jakusko zuwa kudu ya ce mun in suka je kudu da saboda ya ga maciyansa. Ashe bayan mala'ika idan ya gani yana kuka, in ya ga maciyansa ma yana mene? Yana kuka. Da ga jaki yana kuka da hawayen shi. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya tsare mu. Da haka umarni ne manzo Allah sallama ya ba mu. Amma akwai malaman da suka ce wannan umarnin ba na wajibi ba ne, na mustahabbanci ne. Domin in kai zai amfane ka. In ka ji zakara yayi kuka, yayi cara, ya ga mala'ika ne na rahama, kai addu'a, kai zaka amfana. In baka yi ba kuma kai ne baka amfana ba. In ka ji jaki yayi kuka, ya ga shedan ne. Wala Allah in baka yi addu'a ba, shedanin nan ya iya cutar da kai, ya iya sanya ka ka aikata wani aiki na saban Allah. Da haka duk umarnin da manzon Allah sallama ya ba mu, za ga mafi rinjaye abin da ke cikin sa alkhairi ne. Duk abin da shari'a ta ce ka yi, da ka ga gaba ɗayansa alkhairi ne ko mafi rinjaye. Duk abin da shari'a ta hana ka, da ga gaba ɗayansa sharri ne ko mafi rinjayensa sharri ne. Da haka akwai malaman da suka ce mustahabbi ne, akwai malaman da kuma suka ce wannan umarnin a matsayi ne na wajibi. In dai ka ji zakara yayi cara, ka roki Allah. In ka ji jaki yayi kuka, ka nemi tsarin Allah daga shedan. Na'am. Eh, yawa, idan ka yi so ɗaya ya wadatar, saboda wani zakaran da iya cara ya fi so 10 ba. Eh, idan ka yi so ɗaya insha Allah ya wadatar. Ba a ce duk sanda yayi cara he kayi, duk sanda yayi he kayi, duk sanda da ka samu, wala Allah kana cikin wani abun ma. Wala Allah ma kana rakatanul fajarin ka, kana ƙoƙarin ka zo masallaci, shi kuma yana yi, kaga bara ka yanke sallan ka amsa ba ko kai addu'a ba. Da haka in kai koda sau ɗaya ma insha Allah ya wadatar. Na'am. Wa alaikum salam.
Ya
Eh.
Shaguna ko wani abu. Idan mutum ya gina shi, ko da ya mutu, dukiyar ta magada ne, amma da za a yi abin da ba daidai ba, zai ba wani abin da mutum zai yi da kyautata in ya gina, wanda suka yi abin da ba daidai ba, abin da
To Allah ya ji kan malam da rahama. Amma da zarar mamaci ya rasu, an raba gado wa magada. Har yanzu in an yi wani abu da dukiyar, laifin mamaci ne? Ai ta riga ta zama ba mene ba, ba tashi bace.
Mai arziki ne ya gina gidaje na haya, sai ya sanya 'yan haya a ciki, sai 'yan hayan suna baɗala, suna aikata ayyuka na saɓon Allah, duk laifin da suka yi yana da kaso na zunubi. Amma daga ranar da ya mutu ya yanke, domin dukiyar ta dawo ba ta waye ba, ba tashi ba, ta magada ne. Yanzu magada kuma su ne idan su ma suka ɗora daga inda babansu ya tsaya, to su ne za su ci gaba da samun zunubi. Amma dan na sa mutane a gidan haya suna aikata ayyuka na laifi, na rasu, an raba wa magada, ni dai ba za a ci gaba da bani laifi ba. Amma a ƙarƙashin wannan malamai suka ce ko haya da ka sa, kai iya ƙoƙari ka sa mutanen kirki a gidan hayanka, kar ka sa mutanen da za su yi saɓon Allah. Shi yasa yana da hatsari gina gidaje na 'yan makaranta waɗanda ake ginawa musamman a wajen makaranta, da aka ga wasu baɗalan da ake yayi muni. Duk saɓon Allah da aka yi, kai da ka gina gidan kana da kwamasho a ciki. Ma'ana in da ka sa haya da ka gina waɗannan gidajen, yana da wahala ma ka gina irin waɗannan gidajen wai ba a yi baɗala ne a cikinsu ba. In ya zama na ba makawa, ka haƙura da neman kuɗi ta wannan ɓangaren, ka koma ta wani ɓangare. To wai kai ne ka gina gidajen haya musamman a Gwallameji misali, ana baɗala a cikin gidajen misali, sai ka ji wa'azi, ya halatta ka sayar? Idan da ka sayar, ya kai bayani ma wanda zai saya. Gidajen hayan nan da na gina, galibi wanda suke shiga cikin hayan nan suna ɗan yin baɗala wanda kuma ya saba ma shari'a. Da haka shi yasa na yanke shawari dan sayar. In da ka saya, kai iya ƙoƙari, in da ka saya, ka saya, ka sanya sharaɗi ma duk wanda zai zauna a cikin gidan. In kuka yi sharaɗi da ƙa'ida, aka yi abu a bayan idonka, insha Allah kai Allah ba zai kama ka da laifi ba, domin kai ka yi iya ƙoƙarinka. Misali, motar haya ne ka saya ka sanya ta a tasha tana lodi, sai ya zama da mai motar da ka bashi yana lodin giya, kai baka sani ba, kuma kai lokacin da ka bashi motar nan ka masa sharaɗi da ƙa'ida, duk abin da ya saba ma shari'a ban yarda ka ɗauka a motar nan tawa ba. Ɗan acaɓa ne ka sa masa ƙa'ida, ni ban yarda ka ɗauki fasinja da za ka kai shi wajen saɓon Allah ba. Ko wanda ya ce duk wanda ya tsare ka ya ce ka kai ni wajen saɓon Allah, kai ni anguwa kaza, in ka san saɓon Allah ake yi, kar ka kai mutum gurin. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kuka yi da ƙa'ida da shi, shi kuma ya watsar da kai kawai ya ci gaba da yin hidimansa. Allah ba zai kama ka da laifi ba, domin kai kayi iya naka, shi ne ya ƙi ɗauka. Don haka idan mamaci ya rasu, gidajen da ya gina na haya, ai za a raba ne wa magada. Bara a ce masu hayan gidajen har yanzu in sun yi laifi da a ci gaba da rubuta laifin ma shi mamacin ba. Yanzu dukiyan ya dawo ba nashi ba, na suwaye? Na magada ne. Sai dai in magada suka ɗora daga inda ya tsaya, wala Allah sun san cewa waɗanda babansu ya sanya a gidan hayan nan suna baɗala, suna saɓan Allah, sai suka zo suka ɗora akan haka, to nan kuma su ma za su fara samun zunubi. Amma in suka ce a'a ku tashi, muka canja 'yan hayan da za su zauna a gidan, ba don komai ba don kuna saɓan Allah a cikin gidan, to wannan kuma abin da aka fi so kenan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Domin wala tazuru waziratun, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Na'am. Wa alaikum salam. Eh, tambaya ce mai muhimmanci. Addu'ar buɗe baki mafi inganci shine zahaba zama'u wa tallatul uruq wa thabata al-ajru insha Allah. To bari mu fassara dai ba mu amsa. Zahaba zama'u, kishi ya tafi, wa batallatul uruq, jijiyoyi sun jike, wa sabatal ajru insha Allah, lada ya tabbata a wajen Allah. Yaushe ne jijiyoyi suka jike kishi ya tafi? Bayan an sha. Da haka mafi tsadan lokacin yin addu'a sai ka ci abun buɗe bakin kafin ka yi addu'a. Wani malamin kuma ya ce ka haɗa duka biyu, kafin ka sha ruwan ka yi, bayan ka sha ma ka ƙara, domin kafin ka sha kana cikin wani yanayi na musamman na abun a tausaya maka. In kai Allah zai karɓa. Bayan ka yi buɗe bakin ma kuma sai ka ƙara yin addu'o'in kafin ka je zuwa ga sallar magariba. Da haka mafi inganci ana yin addu'an buɗe baki ne bayan an ci abun buɗe baki, ko dabino ka tauna ko ruwa ka kurɓa, Da ka ce zahaba zama'u, kishi ya tafi, wa batallatul uruq, jijiyoyi sun jike, da sun bushe ai, wa sabatal ajru insha Allah, lada ya tabbata a wajen Allah in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, marasa lafiyar mu na gida da asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Masu nufin mu da sharri ko makirci, Allah ka mayar gare su. Allah ka sanya mafi alkhairin ayyukan mu sune na ƙarshe a rayuwar mu. Allah ka sa mafi alkhairin rana gare mu ita ce ranar mutuwar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.